Nijar dai alhamdulillahi masha Allah, irin dai tarin kayayyakin yaƙin da ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka so a ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta Iran tare da ƙasar ta Turkiyya suna nan kan hanyar shigowa cikin jamhuriyar Nijar a cikin wannan sabuwar watan da muke cikin sabon shekara ta 2024. Ha kuma zalika dai za dai ku yadda shugaban ƙasar Morocco wato Sarki Muhammad na shida ya ƙara mara wa jamhuriyar Nijar baya a ziyarar da Firayim Minista Ali Lamine Zeine ya kai. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin irin yadda Bankin Duniya ta amince da jamhuriyar Nijar duk da an yi juyin mulki, duk da a baya ta juya wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar baya akan cewa bata amince da juyin mulkin da aka yi ba, amma kuma yanzu Bankin Duniya ta amince ta shigo jamhuriyar Nijar. Za ku ji irin yadda aka kula yarjejeniya domin ci gaba da gudanar da ayyuka. Haka zalika dai kuma za ku da aka fara zargin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Yusufu akan cewa yana da hannu gurin cire tsohon gurin yi wa Muhammadu Bazoum juyin mulki da kuma tsige shi akan karagar mulkin nasa. Haka zalika dai kuma za ku ji irin yadda wasu al'umma suke bayyanawa akan cewa kawai kamata ya a kashe Muhammadu Bazoum ma, wasu kuma suna bayyana kawai kamata ya tura shi gidan yari. Duk dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma kan irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ke ci gaba da kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar din. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani da kuma Firayim Ministar ƙasar wato Ali Lamine Zeine sun samu nasarar sayan wasu tarin muggan makamai daga ƙasar ta Turkiyya, waɗanda kuma wannan makaman ya gagaru matuƙar tayawa da Faransa hankali, domin Faransa dai ba taɓa tsammanin akan cewa Nijar a cikin Nijar za a samu mutanen da za su iya tsayawa tsayin daka su iya garzaya wata ƙasa domin kulla alaƙa da kuma sayan makamai waɗanda za su tabbatar da tsaro a yankin ƙasar tasu ba da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suke damun yankin Sahel. Haka zalika dai kuma ƙasar ta Turkiya ta mara shugaban ƙasar wato Erdogan, Tayyip Erdogan ya mara wa shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar baya akan irin yadda suke ci gaba da gudanar da mu'amalansu, kuma kazalika sabbin makaman da ƙasar ta Nijar ta samu nasarar sayo a ƙasar ta Rasha wato Moscow da kuma wasu a Iran, sai dai kuma ta samu nasarar sayan sabbin makamai ne da kuma jiragen yaƙi tare da nukiliya da kuma wasu tarin makamai kuma sabbi a ƙasar ta Turkiya. A nan kayan sun fi yawa kuma kazalika sun fi inganci. Ana dai sa ran a cikin wannan sabuwar shekara da muke ciki na shekara ta 2024 da kuma wannan wata na watan biyu da muke ciki, kayan da ƙasar ta samu nasarar suya da ƙasashen waje za su shigo cikin Nijar cikin aminci da kuma kwanciyar hankali. Haka zalika kuma tsohon jakadan Faransa a Nijar Sylvain Itté ya shaida wa Majalisar Dokokin Faransa cewa tsohon shugaban Nijar Muhammadu Yusufu na da hannu kai tsaye wajen hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. A cikin wata sanarwa da majalisar ta fitar, Ite ya yi zargin cewa shugaban Isufu ko dai ya kisa juyin mulki ko kuma ya goyi bayan hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, zargin da wani makusancin tsohon shugaban ƙasar ya musanta. Sai dai kuma tsohon jakadan na Faransa a jamhuriyar Nijar Sylvain Itté ya yi wata ganawa na sirri da 'yan kwamiti da ke kula da harkokin tsaron ƙasar da kuma dakarunta a majalisar dokokin Faransa a birnin ƙasar ta Paris domin ba su bahasi kan abin da ya kai ga juyin mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar a shekarar da ta gabata ta shekara ta 2023. A bayanan da tsohon jakadan ya yi wa 'yan majalisar, ya yi kirarin cewa tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Yusufu ya goyi bayan hamɓarar da mutumin da ya gaje shi wato Muhammadu Bazoum saboda wani saɓani da suka samu a tsakaninsu da ke da alaƙa da kundin mai na ƙasar, wanda hakan ne dai Muhammadu Yusufu ya goyi bayan Abdurrahman Tchiani gurin kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Tsohon jakadan ya ce Bazoum ya nuna turjiya wajen yarda ya naɗa ɗan Muhammadu Yusufu a matsayin shugaban sabon kamfanin mai na ƙasar ta jamhuriyar Nijar a wannan lokaci da gwamnati ke sa ran samun bunƙasawa a yawan man da take samarwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tun a watan Nuwamban na shekara da ta wuce na shekara ta 2023 ne ita ya gabatar da wannan jawabi ga 'yan kwamitin tsaro na majalisar dokokin ta Faransa a birnin Paris, amma sai a kwanan nan ne majalisar dokokin ta wallafa shi a kafafen sada zumunta. Sai dai kuma gidan jaridar BBC ta samu jin ta bakin tsohon shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar wato Muhammadu Yusufu din ko akwai wannan zargin, amma wani na hannun damansa wanda ya kira da suna Asuma Muhammadu ya musanta wannan zargin akan cewa kawai dai ƙarya ne tsohon jakadan na Faransa Sylvain Itté yake maka wa tsohon shugaban ƙasar ta jamhuriyar wato Muhammadu Yusufu.
Ya ce tsohon shugaban ba shi da wani hannu a juyin mulki, hasali ɗan shugaba Isufu ma yana a tsare, wanda hakan ne ke nuna cewa tsohon shugaban bai haɗa kai da sojojin wajen gudanar da juyin mulki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba. Wannan jakadan kowa ya san yadda ya bar Nijar a hautsine a cikin wulakanci, kamar yadda Asumana Muhammadu, wanda wani makusanci ne na tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Yusuf, ya bayyana wa manema labarai na gidan jaridar BBC. Wasu kwanaki bayan juyin mulkin shugaba Isufu a bara, inda wasu saƙonni a shafukan sada zumunta da muhawara ya ce ya kasance cikin wata tattaunawa ta shiga tsakani domin mayar da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Wani babban jigo a mararriyar gwamnatin ya gaya wa gidan jaridar BBC cewa an samu baraka a jam'iyyar PNDS tarayya mai mulki cewa Isufu na jin haushi kan yadda Muhammadu Bazoum baya son ɗaukar shawararsa wajen gudanar da mulkin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A lokacin da shugaba Isufu ya bar mulki, idan har ya so da ya tazarce, babu wanda ya isa ya hana masa tazarcen. Saboda haka waɗannan zantuttuka ne na mutanen da suka gaza, sai dai mu a wajenmu yanzu muke fahimtar inda aka dosa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Muhammadu Isufu da magoya bayan jam'iyyar PNDS tarayya sun kama ma Bazoum 100% wurin ba shi gagarumin goyon baya da kuma samun nasara a matsayinsa na sabon shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar na wancan lokacin. Babu wata rashin jituwa tsakanin Muhammadu Bazoum da kuma Muhammadu Yusufu, kamar yadda Asumana Muhammadu ya bayyana wa gidan jaridar BBC. Tun bayan da ya hau mulki a shekara ta 2021, Bazoum ya ƙara ƙarfafa haɗin kai da alaƙa da tsakanin Faransa da kuma Amurka da jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai Asumana ya musanta irin zarge-zargen da ake ganin cewa Muhammadu Yusufu ne ya kitsa wurin kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Ya rage ƙarfin ikon gwamnatocin sojin Nijar, ya kuma ƙaddamar da shirye-shiryen yaƙi da cin hanci da rashawa har wasu daga cikin muƙarraban gwamnatin Isufu, musamman a ɓangaren mai, wanda a dalilin haka yake samun saɓani da su. Juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda da dama aka yi Allah wadai da shi daga wajen ƙasar, ya sa ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS sanya wa Nijar ɗin takunkumai. Tun bayan juyin mulkin sojoji ƙarƙashin ikon Janar Abdurrahman Tchiani sun yi wa hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum ɗaurin talala a gidansa da ke fadar gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a babban birnin ƙasar ta Yamai, kuma sun yi lashe takwabin cewa ba za su taɓa sakin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum ba, domin tabbas sakin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum ba ƙaramin hatsari ba ne ga al'ummar Nijar. Sakamakon har yanzu dai Muhammadu Bazoum ya ƙi sanya hannu takardar murabus, kuma kazalika har yanzu dai Faransa tana da farautar Muhammadu Bazoum domin gan ta samu ikon kuɓutar da shi daga hannun Abdurrahman Tchiani. Shi yasa dai dubbannin al'umma a jamhuriyar Nijar suke ganin cewa ci gaba da tsare Muhammadu Bazoum a fadar shugaban ƙasa kamar ganganci ne, kamata ya kai a tura shi gidan kaso. Wasu ma suke bayyana irin nasu ran akan cewa kawai gwara ma kashe Muhammadu Bazoum ɗin kowa ma ya huta, domin matuƙar idan yana raye ko kuma ba tura shi gidan kaso ba, Faransa za ta ci gaba da sanya rai, kuma kazalika ita ma ECOWAS za ta ci gaba da sanya rai da kuma takura al'ummar Nijar da kuma sojawan da suka samu nasarar kifar da gwamnati a jamhuriyar Nijar ɗin.